Aka kawo kai da ka zagi Tinubu, gara ka zagi Buhari, saboda duk wannan masifar tun Buhari na kan shugaban kasa ake kama mutane a Katsina ake kashe su. A lokacin shi ne shugaban kasa, garinsa ne.
To mun ji labarin cewa fa ba a san inda Abu Salma yake ba, wasu mutanen suna cewa an kama Abu Salma.
Cikin fushi Aminu J Town ya ragargaji 'yan Arewa. An nemi Abu Salma sama da ƙasa an rasa. Rikici ya ɓarke a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town fa ransa ya ɓaci. Ya ragargaji 'yan Arewa da ba su da fahimtar siyasa. Lalle a halin yanzu abin da ke faruwa, abubuwa sun ƙi daɗi, domin kuwa Aminu J Town wani ɗan comment section shine ya ɓata masa rai, inda ya fito ya yi wa 'yan Arewa kaca-kaca, ya kuma yi musu bayanin dalla-dalla yadda siyasar Najeriya take ciki. Aminu J Town dai ya yi kira ga mutanen da suke zaginsa kan cewa ya ce ba Tinubu ba ne kaɗai matsalar Najeriya. Wannan abu shine babbar matsalar da ya haɗa 'yan TikTok da 'yan Arewa da kuma Aminu J Town. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai abin da Aminu J Town ɗin ya faɗa dalla-dalla, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ban taɓa ma wani ɗan comment section reply ɗin message ba, amma yau zan yi, saboda na fahimci mutane akwai dabbobi cikinsu. Wanda ya ce, "Gaskiya wallahi Aminu, wallahi ka sa na ji kunya. Ba girman ka bane oga, gaskiya ka ba mu kunya wallahi wallahi. Daga yau wallahi wane ne wane ne ya daina yadda da magana ta." Maganar da na shine na yabi mai girma Bola Ahmad Tinubu matsayin shi na shugaban ƙasa na ƙasata, wanda duk wani wanda ba ɗan Najeriya ba na ga ya kafa hoton shugaban ƙasar mu yana cin mutuncin shi, abin na mun ciwo. Ko babu komai dai, idan na je wani gu aka ce da kaina nake, zan ce Najeriya, wa shugaban ƙasanka? Ko Tinubu pagan ne bai da addini, sunan shi zan kira. So ashe ku yana da wata daraja matsayin shi na uba. In dai zan daraja ubana, to zan daraja Tinubu matsayin shi na wanda a addininmu na Musulunci ya ce mutum ko ba musulmi bane, in yana da furfura ya kamata ya ci darajar wannan furfuran, musamman a ce wannan mutumin shugaban ƙasa na ne, saboda na fito na faɗa. Yan Arewa, barin gaya muku kuskuren ku da yadda kuka fahimci siyasa, sai yasa kullum muke cikin wahala da mu da ku gaba ɗaya. Duk abin da muka ɗauko ɗora shugaban ƙasa kuke, wanda a kullum ina ƙara gaya muku, ku fahimci inda matsalar mu take a Arewa, ba shugaban ƙasa bane matsalar mu. Da farko abin da nake so ku gane shine shugaban ƙasan ku sai ya so abin da aka so ya gani a jarida shi zai gani. Jaridar shugaban ƙasa shi kaɗai ake buga mai irinta. Tinubu baya kallon TV, Tinubu baya TikTok, baya Facebook. Duk wani social media da za ku sa ko ka yi magana kana tunanin Tinubu zai ga matsalar ka ko ya san wani hali kake ciki, babu. Abin da aka so ya sani shi yake sani akan 'yan ƙasansa. Abin da ake so ya sani shi ake so ya sani. In yau Tinubu ya bada tiriliyan 1000 ya ce a sai shinkafa a raba muku, ko an raba ko ba a raba ba, wallahi bai isa ya sani ba matsayin shi na shugaban ƙasa. Najeriya ba irin ƙasar da kuke tunani ba ne. Kai da kake wannan comment ɗin, inda za a baka yau mulkin cikin gidanka, matsayinka na magidanci, kana da yara guda 10, maza mata 10, iya mulkin su caza maka kai yake, yana saka cikin masifa. A ɗauki mulkin tasha a baka, tashan da ake lodin motoci, iya 'yan iskan da ke cikin tasha sai sun caza ma kai wata ranka ji cewa kaman ka bar ƙasar gaba ɗaya ka gudu. Ba fa ana maganar local government bane ko state, Najeriya aka ce, Najeriya aka ce. Da Allah mu dinga zama masu uzuri mana. Sannan magana ta biyu, a kullum duk abin in an kashe mutum ku ce shugaban kasa, in aka yi kidnapping ku ce shugaban kasa. Kun manta da kun zaɓi kansiloli, kun zaɓi ciyamomi, kun zaɓi yan majalisun jiha, kun zaɓi na tarayya, kun zaɓi sanatoci, kun zaɓi gwamna, duk kun manta da su. Ku matsalar ku shugaban kasa. Duk masibar take tare, dan me aka ce an kirkiri ɗan majalisan jiha da na tarayya? Saboda wannan matsalar da kake ciki shine zai iya kai ta gaba har a saurara. Ni da kai ba mu sama kai kukan mu gaba a jibi, wallahi wa'annan yan majalisun su za su ji. Dan me aka kirkire su? Sannan duk maganar da muke, zan maimaita wani magana da na yi a baya akan insecurity da muke ciki. Babban kalubalen da Arewa ke ciki shine maganar insecurity. Duk hanyar da za a kawo ƙarshen insecurity a Najeriya, babu wanda Tinubu bai bamu ba. Wannan daman na hannunmu. Da ya tashi ɗauko mataimakin shugaban ƙasa, ya je ya ɗauko a Maiduguri, garin da suke da matsalar Boko Haram, suke cikin masifa. Idan ana so a kawo ƙarshen Boko Haram, ba Tinubu zai muku wannan aikin ba, Kashim Shettima ne. Yana da damar da zai kira gwamnan sai ya faɗi abin da yake so a mai a jiha shi za a yi. Na farko kenan. Da ya tashi ɗauko mai bashi shawara a fannin tsaro na Najeriya gaba ɗaya, ɗan Maiduguri ne, Nuhu Ribadu.
Da aka tashi ɗauko wanda zai dinga ba ministan tsaro babba, ɗan Jigawa ne. Aka ɗauko ministan tsaro ƙarami, aka ba wa ɗan Zamfara, Matawalle. Da aka tashi shugaban DSS na ƙasar ku gaba ɗaya Najeriya ɗan Kano ne. Shugaban sojojin Najeriya na ƙasa complete, shugaban wanda zai iya yake wakiltar duk wani soja da ke Najeriya, ɗan Kaduna ne. Me kuke so a mana ta fannin tsaro wanda ba a mana ba? In za ku daina zagin mutumin nan, ku daina zagin shi. Matsalar mu a cikin gida take. Matsalar mu a cikin gida take. Duk hanyar da Tinubu zai bi ya kawo ƙarshen insecurity a arewa ya mana, ya ba mu abin a hannunmu, mu muke da damar da za mu yi. Duk waɗanda suke da dama da ruwa da tsaki su kawo ƙarshen matsalar mu a arewa suke. Kun zauna kuna ta zagin wani, duk wata masifa aka kawo, kai da ka zagi Tinubu gara ka zagi Buhari. Saboda duk wannan masifar tun Buhari na kan shugaban ƙasa ake kama mutane a Katsina ake kashe su. A lokacin shi ne shugaban ƙasa, garinsa ne, bai kawo ƙarshen masifar ba. Kun zo wani ya ɗora da kai inda aka tsaya muna ta Allah za mu fahimci inda matsalar mu take, ku fahimta ba. Wannan mutum ba shi ba ne matsalar ku a Najeriya. Hasali ma bai san halin da muke ciki ba. Abin da aka so ya sani shi yake sani. Yau in an kashe mutum 100 a Najeriya, in ba a so Tinubu ya sani ba, wallahi bai sani ba. Ba ku da hanyar da za ku gaya mai. Magana banza. Duk wanda ya ga dama ya yi unfollowing ɗina akan maganar da na yi. Duk uban da ya abu mai kyau sai mun faɗa, hakan aka yi kuskure sai mun faɗa. Yauwa, akwai mutanen ƙasashen ƙetare suna following ɗinmu. Ba za mu zo kullum aibin shugaban muke kawo, ba ma kawo alkhairinsa ba. Wannan a addinance, a al'adance, a mutunce ba adalci ba ne. In mutum ya yi mai kyau ku faɗa, duk wanda ya muku sharri ku faɗa. Yan bura uba, na ga kun je kuna duk wanda bai zagen ba, bai unfollowing ɗina ba, Allah ya tsine mai. Tinubu ya yi abin kirki, ya ce a dinga ba wa kowane ƙaramar hukuma kuɗin su direct zuwa hannunsu. Duk wanda yake so su yi aiki da kansu ma kansu, abin da an daina ba gwamnonin mun faɗa. Shegu matsiyata.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu fa an nemi Abu Salma sama da ƙasa an rasa. Abu Salma dai ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan TikTok ne wanda suke ƙoƙarin shirya zanga-zanga a Najeriya, musamman ma a yankin arewacin ƙasar. To sai dai bayan 'yan kwanakin nan an nemi Abu Salma an rasa, domin kuwa ana zargin cewa wani abu dai ya faru da shi. Har yanzu dai ba a san mene ya faru da Abu Salma ba, amma kuma jama'a da dama na ta nuna alhini da kuma damuwa, inda manya-manyan 'yan TikTok abokanan aikinsa suka fara cigiya. Lalle Abu Salma shine wanda ya furucin cewa duk malamin da ya huɗuba ya ce kar a fita zanga-zanga, to a zunguro shi daga kan mumbari. Wanda wannan abu baya rasa nasaba da rikicin da aka ɓarke na zanga-zanga. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon yadda abokanansa 'yan TikTok suka fara yin bayanin yadda rikicin ya ɓarke. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Masoyan Abu Salma waɗanda suke goyon bayan Abu Salma ya jagoranci al'umma a cikin zanga-zanga, to mun ji labarin cewa fa ba a san inda Abu Salma yake ba, wasu mutanen suna cewa an kama Abu Salma. So anan ne zai gane masoyansa, anan ne zai gane ba masoyansa ba. So shin kuna ganin cewa idan wani ya zo ya shiga cikin musiba, akwai wanda zai ɗauki nauyin iyayensa da ƙannensa da 'ya'yansa a cikin ku? Ya kamata a kowane lokaci mu rinƙa wa mutum uzuri. Ni ban isa in jagorance ku a cikin tafiyar nan ba, Abu Salma bai isa ya jagorance ku ba. A halin yanzu yadda muka samu labari, ba a san ma inda Abu Salma yake ba. In dai kun tabbatar da cewa ku masoyansa ne kuma kuna buƙatar Abu Salma, so sai za mu kalla iya ƙoƙarin ku, me za ku iya yi. Mu mun sani idan mun shiga wata musiba, babu wani wanda yake rubutu a cikin comment section wanda zai zo ya ɗauki nauyin iyayenmu da ƙannenmu. Babu wanda zai na zuwa yana ziyartar mu, babu wanda zai ɗauki nauyin mu. Sannan kuna maganan cewa mu jawo gaba mu je mu fita muku a cikin zanga-zanga. Kun san da cewa dan arewa babu haɗin kai a cikin mu, za a samu ɓata gari waɗanda za su je su yi ta'addanci. Ya za a yi mu bi ku mu jagorance ku? Inda ni kaɗai ne zan fito in yi abu, ni na san kaina, kai ka san kanka, za ka iya yi. So Allah sa mu dace dai, Allah cire mu daga cikin matsaloli na wannan ƙasar.
Ai ni wannan salo na ƙin fitar da shugabannin zanga-zanga ya min. Yau ana cewa an fitar da shugaban zanga-zanga, za a sunkuce shi ko kuma a bashi kuɗaɗe masu kafirin yawa, yanda muke da kafirin son kuɗin nan, ko kuma a ce an kama shi, kai ko a kashe shi ma baki ɗaya, komi zai iya faruwa duka yawa. To ƙwara a ce kowa shugaban kanshi ne, sai dai a yi abu cikin tsari, cikin mutunci da mutuntawa, tunda dokar ƙasa bata hana mu ba. Kuma wannan zanga-zanga fa mu tun a yanzu ta fara mana aiki, saboda na ji an ce 'yan majalisu sun sadaukar da albashinsu rabin shi na tsawon wata 6, wai saboda a danna zuciyar talakawa ka a fito wannan zanga-zanga. To mu ba haka muke so ba. Ana so kan mu fito wannan zanga-zanga, abin da ya kamata a yi mana, boda na a buɗe mana ita, abincin nan ya wadata, sannan kuma Wannan man dai a da mana da tallafin shi, yara su yi karatu cikin salama. Sannan abin da muke so ma, ni na manta da shi ma tun farko. Yawa tsaron nan ya wadata, duk ba jin daɗi muke muna ganin 'yan uwanmu ana kashe su ba dalili ba. Kuma ba jin daɗi muke 'yan uwanmu muna ganin suna mutuwa saboda yunwa ba. Ba ma ƙaunar wannan abin idan tsaro ya wadata. Sannan aka ce abinci ya wadata cikin abin da wannan baƙin talauci da yake damun 'yan uwanmu da mu ga baki ɗaya ya ragu. To in Allah ya da zanga-zanga ba he an ce mana kan mu yi ba. Mu da kanmu duk muna son hutu. Wahala ce za ta sa mu mutu fito zanga-zangan nan, ba wai a san ranmu ba. Idan aka yi wannan, to in Allah ya da ba za mu yi zanga-zanga ba.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Aminu J Town ya ragargaji 'yan arewacin Najeriya, inda ya yi fashin baƙi kan matsalolin da suke faruwa a ƙasar nan. Lalle Aminu J Town ya yi maganan hankali da kuma tunani, inda ya bayyana cewa ba shugaban ƙasa ba ne kaɗai matsalar Arewa da kuma matsalar Najeriya, sai dai muƙarrabai. Dama Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafaje. Kana kuma kun ji cewa an nemi Abu Salma sama da ƙasa an rasa a rikicin TikTok da ake na zanga-zanga. A halin yanzu dai Abu Salma ba a san inda ya shiga ba. Sai dai mu ce Allah ya bayyana shi ya kuma sa lafiya ƙalau. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.